بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد الأنام محمدا، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجهم واقتفى على آثارهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wunin mai tarin alkhairi da albarka na Asabar, daren Lahadi, 10 da wata na Jumadal Akhira, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1400 shekara 45, wanda ya dace da 23 da wata na 12 miladiya 2023 dan tarihi ya inganta. Ci gaba da majalisinmu na karatun Umdatul Ahkam da muke gabatarwa a kowane mako a wannan rana ta Asabar a wannan masallacin na Darul Hadith da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari namu na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda yau za mu tashi darasi na 32 a jerin darussan da muke gabatarwa a kowane mako. A sati za mu tashi dai a hadisi na 190 daidai. Satin da gabata ba mai karatun Umdatul Ahkam ba, kasancewar mun gabatar da daura zango na biyu a cikin littafin Kitabut Tauhid. Muna fata wa Allah subhanahu wataala abinda muka gabatar Allah ya sanya masa albarka, inda muka yi kurakurai kuma Allah shi yafi muna. Muna roƙon Allah ya karɓi abinda muka kuma ya sanya mun yi ne dan shi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Mun shiga babin istihbabu ta'jil fil fitr, wanda mun yi hadisi na 199 da 89 afwan. Yau za mu tashi hadisi na 190 daidai. Bale ce alhadisu 90 ba'da al-mi'a, hadisi na 190, an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu. An samu daga Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yana cewa, idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad afṭara as-sa'im. Annabin Allah yake cewa idza adbara al-laylu min hahuna, idan har dare watan ya fito daga wannan ɓangaren, annabi Allah yana nihi al-mashriq, inda rana take fitowa kenan ko, wa adbara an-naharu min hahuna, kuma wuni ya fito daga wannan ɓangaren, yanihin daga mabatar rana, to faqad aftara as-sa'im, to ba shakka mai azumi ya buɗe baki. Ma'ana lokacin da ake yin azumi, to daga lokacin da dai alfijiri ya keto, inda rana take fitowa, sai alfijiri ya keto, wuni kenan ko, sannan kuma dare ya to daga mafadarta, to annabin Allah ya ce mai azumi ya buɗe baki. Kaga wannan hadisin yana karantar da mu cewa azumi daga tulu'il fajr ne ila ghurubi shams, daga ketowa alfijiri ne zawwa faduwar rana. Ba wani sai an kira sallah, ba wani sai karhe kaza da min, a'a, dare na yi shikenan kawai a riga an kare. Ina fatan mun fahimta. Mafhum? Daga cikin abin da za mu doka na darasi a cikin wannan hadisi akwai cewa ana buƙatar mutum ya gaggauta buɗe baki in yayi azumi, kaka jinkirta. Ba buƙatar jinkiri a cikin buɗin baki. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Malati babi na cikin kitabu siyam, Babu afdalus siyami wa ghairihi, babi wanda ya zo yi mana bayani game da mafificin azumi cikin azumin nafila, wanne ne yafi? Idan ka jana afdal, to ba cikin harka ta farilla bace, domin afdaliyat cikin farilla wannan abu ne wanda shi Allah ya riga ya tsara. Amma aka ce afdal, to abun da yake nafila ne. A babi wanda ya zo ya karantar da mu game da azumin nafila, wanne azumi ne yafi falala, mutun yafi samun lada. Ina fatar mun fahimta, da ma wasu daga cikin abun da babin zai kumsa na bayanin azumi. Al-hadisul hadi wa 90 ba'da al-mi'a, hadisi na 191, ana Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar dan Khattab, Allah ya ƙara musu yarda su duka biyun, ƙala yake cewa shi wa shi Abdullahi ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil wisali, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani game da alwisal, shi da mutun ya sada azmi da azmi. Kun fahimta? Alwisal shine mutun ya sada azmi da azmi, ka hada azmi da azmi tun baka sha ruwa ba. Ma'ana mutun ya ci gaba da azumi ba tare da ya ci abinci ba. Sai a ce kawun da azumi yau ba gashi ba ai magariba, sai ka ki shan ruwa, kuma ka zarce cikin dare ba ka ki cin komi har gari ya waye, kuma ka ci gaba da yin wani azumi. Shine alwisal. Kun gane? To annabin Allah ya hana yin wannan. Ko kun fahimci karatun? Mutum yayi azumi ki shan ruwa kuma yayi kwancini da azumin sa, annabin Allah ya hana. Qalu, sai sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, innaka tuwasilu, ma'aikin Allah kai kana sadarwa, kai kana hada azumi da azumi. Manzon Allah, annabin Allah, kai kana hada azumi da azumi, kuma mu ka hana mu. Sai annabin Allah yake cewa, inni lastu ka hay'atikum, ni ba irin ku ba ne. Kalar halittar da Allah ya halice mu ba ɗaya bace. Ina da wani abin da ku ba kwa da shi. Ina ba ta kun fahimta. Allah ya min wani abu wanda ku Allah bai ba ku wannan abin ba. Kun fahimta? To shine ka hayat, ni ba irin ku ba ne. Manzo Allah na da bambanci da mutane. Halittar irin ta mutane ce, amma daraja da fifiko da kuma irin abin da Allah ya yi masa ba ɗaya ba ne. Baka ji abin da Allah ya ce masa ba, alam nashrah laka sadraka wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Alam Allah ya ce alam nashrah laka sadrak, ashe ba mu yalwata maka kirjinka ba. Abinda annabi yake iya doka, ni da ke ba za mu iya doka wannan abun ba. Wa rafa'na aw wada'na 'anka wizrak, muka doke maka yauni, athqal, yauni, abin da zaka ji ka takura shi, manzo Allah ba zai takura masa ba. Abin da zai saka ji ka gaji, shi annabin Allah ba haka ba ne. Allah ya taimake sa. Ni da kai waye ya ce maka an taimake mu a wannan ɓangaren? Zaka yana da bambanci da mutane ta ɓangaren falala da daraja da kima, ba ta ɓangaren halitta ba. Duk abin da Allah ya sanya wa dan annabi Adam na halitta, shi mana da shi, saboda mutum ne kamar yadda Allah ya halicci mutane, amma sai dai darajarsa ta zarta ta kowa a duniya, mukaminsa ya zarta na kowa, abin da yake da shi na alkharai ya zarta na kowa a duniya. Yace inni ut'amu wa usqa, ya ce ni ana ciyar da ni kuma ana shayar da ni. Inni ut'amu wa usqa, annabin Allah ce ni ana ciyar da ni kuma ana shayar da ni. To a wannan bayanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ana ciyar da shi kuma ana shayar da shi, sai malamai suka yi saɓani, me manzon Allah yake ne ake ne da ciyarwa da shayarwa da ake masa? Wasu suka ce abincin da annabin Allah yake nihi shine annahu ta'amun wa sharabun hissiyun tamassukan bil lafzi, cewa abincin da annabi yake cewa ana ciyar da shi abinci ne wanda kowa yake iya ci, wanda kake gani gashi kiri da muzu, shinkafa ce ko alkama ce ko irin wannan abun gayi nan shine yake ce Allah yana arzuta shi da wannan abincin. Wasu ka ce a'a, shine abun da Allah yake kwarara masa a zuciyarsa na daɗin ganawa da Allah subhanahu wataala, wanda har zuciyarsa ta koshi jibe da buƙatar abinci. Kun fahimta? Kasan akwai lokacin da in mutum shiga cikin wani yanayi na farin ciki, abincin ma bai da lokacin sa. Ko ba ku yanta ba? Allah ba yayi dariya. Kaga yanzu ai an ba sai an ce ci abinci ba. Eh, kowa ci yake, amma shi bai damu da abincin ba. To annabin Allah so suka ce daɗin abincin da yake cewa abincin zuciya ne, Allah yana kwararo masa da daɗi na ganawa da shi Allah, da Allah yake masa wahayi har ya ji bai da buƙatar komi a rayuwa. Sai malamai suka yi saɓani kuma har yau akan magana ta cewa inni lastu kai hayatikum, ni ba irin ku ba ne. Shin annabi na da bambanci da mutane a wajen halitta? A tsarin halitta sai mu ce a'a, amma a tsarin ɗabi'a manzon Allah na da bambanci da mutane. Yadda kowa ke da irin guda biyu, haka manzon Allah yake da sallallahu alaihi wasallam. Bangare na gaba shi da jama'a, shin menene hukuncin sada azumi da azumi wanda za mu zo akai? Warawahu Abu Dawud, Abu Hurairah wa Aisha wa Anas bin Malik radiyallahu anhu. Wannan hadisin Abu Hurairah da Aisha da Anas dan Malik duk sun rawaito wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne na Imam Muslim, ai Bukhari wali Muslim, al-Imam Muslim ya fitar an Abi Sa'id al-Khudri, daga Aba Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Fa ayyukum arada ay yuwasila falyuwasil ila as-sahrati. Duk ko wanda yake son ya yi wusali ya sada azumi da azumi, to ya sadar da shi zawwa zuwa budin baki, zuwa sahur. Duk wanda yake son kadi ba zai ci komai ba, to kakka zauna har lokacin sahur ya wuce baka ci wani abu ba. Kana iya da dare ka kici, amma kakka yarda sahur ya zo ya wuce baka ci abinci ba. To a ƙarshen wannan jama'a sai malamai suka yi saɓani akan mutum ya ki buɗe baki sai sahur, yayi sahur. Malamai sun kashi kashi uku a wannan ɓangaren. Ɓangaren farin cewa haramun ne gaba ɗaya. Wasu ka ce a'a, makaruhi ne, an kyamata. Wasu ka ce a'a, jaizun ma'al qudra, in kana da iyawa, in dai kana da bawa zaka iya yi, in baka da kuma ba a hana maka ba. To sai daga cikin suka tafi akan cewa jaiz ne ma'al qudra. Akwai Abdullahi dan Zubair da kuma suka cikin salaf magabata irin su Abdurrahman bin Abi Na'am da Ibrahim bin Zaid at-Tamimi da Abi Jawza. Da cikin suka ce kuma haramun ne, akwai al-a'immal arba'a, akwai Abu Hanifa, akwai al-Imam Malik, kuma akwai al-Imam Shafi, suka ta cewa haramun ne. Ina fatar mun fahimta. Sai dai jama'a, abin da yake wannan kuskure ne sada azumi da azumi. Mu gaske ƙasar a karkin ƙasar mu ma mutum yana iya sada azumi da azumi. Nan ƙasar kana iya sada azumi da azumi, yana da wuya ko? To Allah ya datar da mu. Annabi dai ya hana, tunda manzon Allah ya hana, to akan matsayi ne na abu da yake wanda yake haramun ne. Haramun ne ka sada azumi da azumi, haramun ne. Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Daga cikin abin da za mu ɗauka na fa'ida game da wannan hadisi jama'a, cewa manzon Allah na da khususiyya sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da Allah ya keɓance manzon Allah da shi. Daga ciki akwai irin wannan, manzon Allah zai iya yin azumi ya kwana uku bai ci abinci ba. Ni da kai za mu iya? Eh, ba za ya ba. Kaga wannan khasa'is ne, Allah ya keɓance shi da wa'annan ababe. Kamar da manzon Allah ya keɓance shi zai iya auren sama da mace nawa? Hudu. Ya tara tara tara, ya zauna da su cikin gida guda. Ni da kai haramun ne mu auri sama da mace guda huɗu. Kaga wannan khususiyat ne. Ina fatar mun fahimta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zaka isa kan mata ya aura, amma haramun ne shi ya saki mata kai ka aura, dan ma baka ci zaka aura.
Wa azwajuhu ummahatukum, matan manzo Allah iyayenku ne. Amma ni da kai akwai wanda za a ce haramun ne dai ya saki mata wani ya aura cikin ba. Kaga wannan duka khususiyat ne, Allah ya kebantar da shi da wannan abu. Allah ya ƙara mana son shugaban halitta, Allah ya ƙara mana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da za mu doka kuma na fa'ida cewa ana hani game da guluwi, wuce gona da iri a cikin shari'a. Ba a san mutun ya wuce gona da iri. Inda aka tsira ka tsaya. Shari'ar nan tana da ka'idodi. Inda aka tsayar da kai ka tsaya, kakka huce kuma kakka yi ƙasa. Ai gwara ma mutum dan ya dan sako saƙon kar ya zama sako sako bisa da yi ƙari, saboda ƙari yana bata aikin baki ɗaya, yana bata ayyukan baki ɗaya. الحديث الثاني وتسعون بعد المئة، حديث 192، عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال، daga Abdullahi dan Amr dan As Allah ya ƙara masa yake cewa ukhbira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anni aqul, an baiwa manzon Allah labarin cewa ni Abdullahi dan Amr dan As ina cewa. Wasu daga cikin ƴan uwa suka kai ƙarata gun annabin Allah sallallahu alaihi wasallam bisa abin da na aikata ko na faɗa cewa wallahi la asumanna al-laila, ya ce na rantsi da Allah zan dinga yin azumi da rana, wa aqumanna la asumanna an-nahara, zan dinga yin azumi da wuni da rana, wala aqumanna al-laila, kuma zan dinga tsayuwar dare, ma ishtu matakan na rayu. Yace na rantsi da Allah in dai har ina raye a duniya kullum azumin nafila zan dinga yi, kuma kullum zan dinga qiyamul layl sai gari ya waye. Kaji zaratan matasa masu ƙarfi a jika. Abdullahi dan Amr dan As ne yake faɗa wannan ba, ya ce shi ya rantse da Allah zai raye dunin sa da yin azumin nafila ba rate, kullun zai azumi da rana, kuma kullun da dare gira shiga gida qiyamul layl sai gari ya waye. To wannan in ba sahabin annabi wa da irin wannan fawo eh. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabin Allah ya ce anta alladhi qulta dhalika, kai ne ka faɗi wannan Abdullahi, Abdullah dan Amr dan As, kai ne ka faɗi wannan zancen. Qultu lahu, sai ya ce nace wa manzon Allah qad qultuhu bi abi anta wa ummi, fansar mahaifiyata da mahaifina tabbas na faɗi wannan zancen. Qala, abin da ake ni kamar babana da mamata su zaman to fansa gare ka ya ma'aikin Allah, na faɗi wannan zance. Zai iya rasa babansa, zai iya rasa mamarsa akan ya fanshi annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai annabi ya ce innaka la tastati'u dhalika. Waje abin da annabi ya ce da shi, innaka la tastati'u dhalika, kai fa ba za ka iya yin wannan ba. Fasum wa aftir, in so kake ka dinga yin azumi, to in kai azumi wani lokaci kuma ka dinga ajewa ka dan huta. Wanam wa qum, ka dinga yin barci kuma ka dan tashi wani lokaci, ka dan kwanta kai kwanan ka wani lokaci ka dinga tashi kana qiyamul layli. Wa sum min ash-shahri thalathata ayyamin, ya ce ka iya duk wata kai azumi guda uku, duk wata na Allah. Kaga kenan wata na da kwana 30 ko? To a cikin kwana 30 ko 29 ka dinga yin azumi guda uku. Kuma kaga akwai wata 12 a alami a shekara, in ka tara sai su baka azumi 30 da nawa, uku so 12. Subhanallah, uku so 12, 30 da 36. Idan kayi azumin 36 a shekara guda, ne ce ka dinga yin azumi duk wata uku, duk wata ka dinga yin da uku. Fa innaka fa innal hasanata bi ashri amsalha, annabin Allah ya ce tabbas lada kyakkyawa kamar lada 10 ce. Ma'ana wala Allah kai azumin kwana uku, kaga kenan a sati akwai uku so nawa, a wata akwai uku so So uku kenan ko? Kenan kusan duk azumi guda ladar sati guda. Duk azumi guda ladar sati kwana 10, afwan, duk azumi guda ladar kwana 10. Ko kun fita? Idan ka azumi guda uku za baka ladar kwana nawa? 30, kwanan adadin kwanakin watanni kenan. Mun fahimta? Fa innal hasanata bi ashri amsalha wa dhalika mithlu siyami ad-dahr. Annabi ce wannan kamar kai shekara ne kana yin azumi. In mutun ya rayu yana irin wannan azumi, duk wata kai azumi uku, za a baka ladar goma goma so uku, kenan 30 kenan ko? Haka ne? Kaga kenan 30, kuma 30 in ka lisawa 30 so sha 30 so 12, 360, 360 ne. 360 daidai. Ana samun ƙari na kwana biyar a wata shekaru, wasu kuma ba su kai biyar ba. Mun bayyana? Idan kamar kai shekara guda gaba ɗaya kana yin jama'a gagara ba sa wallahi, sai dai zuciya ba ko gagara ba sa nan. Azumin kwana uku a baka ladar wata guda. In kai 36 a baka ladar 365. Jama'a mu dan gwada da Allah, duk wanda ya san dama ka dan ware lokaci duk wata kai azumi kwana uku, kuma ba dole ba sai da shirar da juna, kai azumi kwana uku. Allah ya datar da mu. Fa qultu, sai nace manzo Allah, inni atiqu afdala min zalika. Yace ya ma'aikin Allah, ni na fi ƙarfin haka, ina iya yin fiye da wannan ma. Annabin Allah, ni da nake jin kaina na iya yin fiye da wannan. Ka san shi kullun matashi baya ganin abin da ke gaba, gani yake kawai wanda actual, baya ganin monde future, abin da zai zo gaba ko actuality yake kalla. Tunda yanzu gashi nan sama, a'a, bai san akwai lokacin da zai zo ba zai iya yi ba. Haka ne? Akwai haƙin ya wani lokacin in kai in yana jidali ma sai ya tayi a wuni ba a samu ko dala ba, kuma yanzu gida a bata mai da rai dole. Ya mulele za ya yi ba zai yi ba. Dole a nemi waje a kwanta dan a samu sassaucin al'amari. Kasan shi gwabro kallon kitse ma yake ma rogo. Gani yake kawai rayuwar nan fa simple ce, bai san cewa ba kare kashi yake gani baya ganin sandar bugunsa. Allah ya datar da mu. Inni utiqu afdal min zalika, ya ce ya ma'aikin Allah, ni ina iya yin fiye da wannan ma. Qala, sai annabi ya ce masa fasum yawman wa aftir yawmayn. Tunda ka iya yin haka, kana ganin kana iyawa, ka dinga yin azumin ini ɗaya sai ka ci abinci na kwana biyu. In kai misalin yau ba Asabar ba, misali in kai Asabar, sai ka aje Lahadi ka ci abinci, Litinin ka ci abinci, Talata sai ka doka. In kai Talata sai ka aje Laraba, Alhamis ka huta, Juma'a ka doka. In ka aje Juma'a, kai Juma'a, Asabar, Lahadi ka huta, Litinin ka tashi da shi. Ko kun fahimta? Kaga wata method ta karantarwa ta ma'aikin Allah, musaqqaf ne, iya wayewa manzon Allah ya waye a zamantakewar rayuwa, sallallahu alaihi wasallam. Qultu, sai ce ma annabin Allah, inni utiqu afdala min zalika. Yace manzon Allah, ni ba ina iya yin fiye da wannan. Qala, sai manzon Allah ce fasum yawman wa aftir yawma. To yau in kai azumi, gobe ka ci abinci, gobe jibi kai azumi, ka ta ka aje azumi. In kai lundi, mardi ka huta, mardi kai mercredi kai jeudi ka huta, vendredi kai samedi ka huta, dimanche kai lundi ka huta. Kun fahimta? Sai ce fadhalika siyamu Dawud, wannan shine irin azumin annabin Allah Annabi Dawuda. Wasu annabi Allah Annabi Dawud, mahaifin wani annabi ne, Annabi Sulaiman, alƙali da Allah ya baiwa jagoranci, Allah ya bashi ilimi na shari'a da kuma iya magana, wa faslul khitab, in yana magana sai ka saurara. Kun fahimta? To a ce haka annabin Allah Annabi Dawud yake yin azumi, wa huwa afdalus siyam. Manzo Allah ce irin wannan azumin yafi kowane azumi falala. In ka ci azumi yau, gobe ka huta, jibi kai azumi ka huta, annabin Allah ce yafi kowane azumi falala. Fa qultu, sai ce manzon Allah, inni la utiqu afdala min zalika, ya ma'aikin Allah, ni zan iya yin fiye da haka. Fa qala, sai manzon Allah ya ce la afdala min zalika, Ba abin da yake wannan, ba abin da yake wannan, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jama'a, muna fahimta? Kaga wannan hadisi ashe 'yan uwa yana karantar da mu ababe masu ɗimbin yawa. Daga ciki, kamar da malamai suka faɗa, daga cikin abin da yake karantarwa, masha Allah, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa ƙwarewa wajen iya karantarwa. Duk wani malami a duniya, duk wani cita a duniya, duk wani ansayen sharshar a duniya, to ubansa agun karantarwa ta a gane annabin Allah ne. Yafi kowa sanin strategy da methodikin ansanyama. Ina batar mu fahimta. Ba wanda yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanin hanyoyi turqut tadris, sanin hanyoyin karantarwa, kuma cikin hanyar lausasawa da jan hankali tare da lurasuwa da wanda yake koyarwa, kuma da nuna ƙauna da soyayya. Kasan daga cikin abin da wasu malamai ba sa ganewa shine antar ɗalibai. Ga mutum yana koyar da ɗalibi amma kuma bai nuna masa ƙauna da soyayya, yana hantararsa, ba yadda za a yi so abin da kake koyar da shi. Haka ne? Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya ƙoƙarin sa dan ya ga ya nuna masa mafificin al'amarin. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, qala, yake cewa la sawma fawqa sawmi akhi Daud alaihi salam. Manzo Allah ce ba azumin da yafi azumin annabin Allah annabi Dawud, wanda dan uwana ne. Kaga dan uwan manzo Allah ne a ina? A annabtaka. Annabi ce ba wani azumi da yake azumin annabi Dawud falala. Shatr ad-dahr, wani yanki na shekara. Mutum kamar in kai yau ka sha ruwa gobe, a cikin kwana 365, to zaka yi rabin shekara kana azumi. Kuma in za a baka abin nan azumi guda akan kwana 10, to in ka kilga sai ka iske mutun yayi kusan azumin shekara 100 da wani abu. Allah ya datar da mu. Sai ke cewa fasum yawman wa aftir yawma. Shawara da kuma umarni na ni annabin Allah da kai Abdullahi dan Amr dan As shine kai azumi yau, gobe ka sha yau ka sha. In kai azumi yau, to gobe ka sha. In kai azumi yau ka sha. In ka sha yau kuma gobe kai azumi, amma kaka wuce wannan. Kar ka zaman to kai kullun azumi kake yi, in ji ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin abin da za mu ƙara doka na fa'ida gun malamai suka ce Abdullahi dan Amr dan As suna da kwaɗayi cikin aikin alkhairi da kuma lokacin da yake fama da ƙarfi da yake fama da shi, ta yadda ya iya yin rantsuwa zai shekara yana azumi, zai zamani yana yin azumi. Abu nabi kuma sanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da iya daidai abin da mutum zai iya yi, kan cewa ne ya ce musu zai iya yi, annabi ce ba zai iya ba. Annabi ya san abin da Allah ya halicci dan annabi Adam akai. Akwai nacin dabi'a da Allah ya halicci mutum, idan mutum ya ce ya huce mata, to matsala za a samu. Ai kamar mota ce da bature ya kera ko mashin, ba akwai iya adadin gudu ba. Yanzu kwantarkin moto nawa ne gashi? San soixante. In ka wuce san soixante ba kaga kwalwar duk gudu ba. To kaddara in ya wuce san soixante, abin da zai faruwa Allah ɗaya san iya abin da zai faru. To haka manzo Allah, Allah sanar da shi iya ga abin da aka halci dan annabi Adam akai, ba zai iya yi kullum ba saboda yau da gobe. Malam, yau da gobe sai Allah ya ji malam Bahaushe ko yau da gobe suka kiyaye ta. Yau da gobe ce take sanya fa tun kana haɓaka ba komi ba gashi ko dai, amma yau da gobe suka fara ganin dan gashi ya tsiro na geme ka, a kwana a tashi yau da gobe suka gemin ya taru a jikinka. Yau da gobe suka ga kuma wannan gemen ko wannan gashin kuma ya fara dan tsirar da fari. Yau da gobe kuma sai ga wannan bakin gashin Ya zamanto fari tas yau da gobe. Haka ne? Zaka iya ɗaukar bido biyu jalka kai gudu da su yau da gobe. Ana tafiya ana tafiya gudan ma wallahi sai ga gari ka doka. Ba haka ba ne? To iya abin da zaka duk in za mu yi abu jama'a mu dinga hararo me zai zo nan gaba. Ka dinga dubin abin da zaka yi, kar kai da ka dora maka kanka abin da ba zaka iya doka ba. Shi yasa wannan nasiha ce mai matuƙar muhimmanci, musamman ma kusan kwanan ana cikin bikukuwa ko ana ta aurace aurace kamar tsayin tarbiya ake aure kwanan nan. Eh, Allah ya sanya albarka a cikin aurace yadda ake yi. Wannan wata buɗaɗɗiyar wasiƙa ce da duk ango ya ji da kyawu duk inda yake. Buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa gare sa. Yau da gobe mu kiyaye ta. Na daga cikin abin da muke yi na kuskure wanda yana jama mutane matsala a zamantakewar aure, shi da idan aka kai amarya mutun ya saba bata kuɗin da in aka shekara ba zai iya bata su ba. Kun fahimta? Sai mutun ya ana tana amarya sai dinga bata jika biyu misali, kullun karin sahiya jika biyu, jika biyu, jika biyu, jika biyu. Kaga idan aka ɗauki kwana 30 jika 60 kenan ko? Idan aka yi wata biyu jika 100 da wata huɗu jika 200 da 40, wata biyu jika 240. Idan aka yi wata shida fa, 300 mil. Kaga kenan a shekara guda 600 mil, rabin miliyon kenan ko? Rabin miliyon. Amma rabin miliyon ba haka ba ne? An zorta miliyon kenan ko? Ana shekara bi malam miliyon ce da jika 200. To kaga wannan abun mutum ba zai iya ba.
Aka dawo 100.
Eh, ai shi nake cewa yanzu idan ka dawo jika to kuma za ku tashi za a kashawa kanka wani tarnaki. Shi yasa kawai tun tashin farin ka iya abin da ka san da ikon Allah ba zai gagare ka ba. Kakka saba cewa kullun sai an so naman jika biyu a gidanka. Yau da gobe malam wannan karatun kada abin tasa. Akwai da za a wayi gari dala 20 ki shashaye ta gagare ka. Ba haka ba ne jama'a? Wallahi ladin tana faruwa yau da gobe. Amma sai ka doka ba kanka cewa yau in an ci nama to ba za a ci ba, yau an ci ba za a ci ba. Kawai shikenan in ta saba da wannan to ba matsala. Kaka saba mata duk in za a yi biki gidansu ka ɗauki wata jika 50 jika 100 ka bata. Radda Allah ya jarraba ana bikin baka bayar ba sai ka hito dan iska a wajenta. Ita mace bata da gwani. Mace bata da gwani, ba a yi mata gwaninta. Eh, kawai ka bi ta a hankalinta kuma ka tafi a hankali. In ta tabbe ka jika 5 to ba da jika 2. Ka fahimta ko 300 ka ce a tanya ko da addu'a Allah ya ƙara fatau. Shikenan kawai. Haka ake yi. Amma in ta ce duk abin da ta ce za ka yi, ka yi mata, wallahi al'adin kana riƙe da kana wala tana baya gare ka. Dan a ƙarshe kawai zaka fito kai baka taba mata alkhairi ba a rayuwa. Haka wa jama'a mu kiyaye kun annabi ta innaka la tastati'u dhalika, kai ba ka yin wannan. Saboda annabi ya san irin yadda Allah ya halicci dan annabi Adam akai. Kai hatta irin ka saba mace da shigowa gida lokaci, kaka saba mata cewa kullun event irin zaka shigo, in baka shigo event irin ba zaka zama to abin zargi. Amma ya zama to baka da lokaci, wata ran kawai ana magana baka shiga. Isha'i ka ce kawai tare za ku yi ma ba dan shi wani sai an tabbi fuka hau in dai ga masallaci ka zo zuwa masallaci kai ka shige. Haka dai kai sallar ka shige. Wani lokaci kuma kawai ka dan ja ka zo da abokane a fada dan zauna dan sha shayi a hira bandezar ka tashi ka shige. Kaga baka da lokaci na musamman na shiga. Amma in ka kuskura ka sanya mata lokaci gashi kai kullun lokaci kaza, kuma baka gane wasu ababe da dama dan akwai abun da kafin ka zo za a gudda shi. Amma in kana mata surprise, yau ka shigo ventar, wata ka shigo 18 gidan magariba ma ta kama ka a gida, to zaka saita ta kuma za ta kiyaye wasu ababe da dama wallahi. Kuma za ta san cewa kai baka da, ba za ta kai ba in baka shigo a fara kiranka. Wasu akwai wanda ake kira da vent wallahi da ventar ta yi akwai wanda ba a bar su su zauna. Kuma ana yana shiga gida ba a hira minti 30 an ba da masa rai. Ba ku lura ba? Allah ya ƙara rufa mana asiri.
Kowa shi dinga roƙon Allah akan zamantakewarsa da iyalinsa, Allah ya ƙara masa haƙuri da kuma su mata suna buƙatar fa strategy da fikira. Suna buƙatar at-tajarrub yau da gobe su ma. Abinda yanzu kaga su sabon ango akwai abin da bai sani ba kware da gaske. Sai in an shekara guda zai gano da wasu karatutukan da sai ya baiwa wanda ya sabon aure. Haka ne? To ba ɗaya kuma da wanda zai shekara 10 da mace ba. Mai shekara 1 ba ɗaya ke da mai shekara 10 ba. Shi ma ya ga yau da gobe tajarrubu kenan ko? Gogewa cikin al'amari. To kuma wanda ya shekara 10 ya ƙara auren, shi kuma ba ɗaya yake ba da wanda shekara shi 3 ne da yin aure kuma ya ƙaro aure. Akwai abin da wancan ya sani wanda wannan bai sani ba. Ba ku fahimta? Akwai karatuka ciki da yawa, Allah dai ya dace da mu. Annabi yana nuna mu cewa in za ka yi abu kai iya abin da ba zai takura maka ba. Kai abin da koda an miƙe ba zai iya takura maka ba. Ba za ka takura ba. Hatta irin iya yaranka kai ka saba yaranka cewa ga kuɗin recreation kullun ka zaci. Kasa akwai wanda kullun da ya ce jika ce ki bata recreation. Kuskure ne. To in Allah ya kaddara wanda zai auren ta shi kuma bai bata jika, wanda aka bai wa recreation jika, to ya kake tsammanin abinci za ta ci da rana ko abincin dare? Kuma ai Allah shine al-mudabbir, wala Allah yake iya juyarwa a waye gari kai kuma ka dawo baka da shi kuma ka saba mata akan jin daɗin. To ana son a dinga kwatantawa. Ba ce in Allah baka kawai ka more. Na sha fada nace abu guda biyar duk wanda Allah ya ba kuɗi ko kada ya kashi yarda bai yi su ba. Duk wanda Allah ya hore ma to ababe guda biyar inji malam suka ce kasu kunce maka a rayuwa. Abu na farin gidan kirki, kaka kuskura Allah ya baka dukiya ka zauna cikin wani akulkin gida kawai ka yalwata, ka yalwata. In son samu ɗakin ɓangaren yaran ka maza daban, ɓangaren mata daban. Kusan muna ba mu waye da iya mata iya mu gidaje ba. Wannan abu ne mai kyau, abu ne mai kyau, akwai hikima cikin wannan abu fa. Ai mu yara dakunan su daban, a raba su da uwayensu. Ko kun fahimta? To kai wa kanka gida na kirki na azo a gani, ɗai kenan. Abu na biyu, abun hawa mai kyau. In Allah ya baka kuɗi, kada ka kuskura baka mallaki abun hawa mai kyau ba. Abu na uku, kawai ka auro da ranka yake so mai addini, ka auro mai kyau ko mai addini. Ka nemi ka zo mata wallahi, kakka yarda ka zauna a tauhal da kai ana bata ma da rai. Abu na uku, tufafi na alfarma, tufafi masu kyau. Abu na huɗu kuma abincin kirki. Wa'annan duk wanda Allah ya hore ma to ƙarshe da daɗe shi kunce masa. Allah ya datar da mu. Haka annabi ya ce ba za ka iya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san iya abin da limitikin da abin da mutum yake iya yayi. A wannan hadisi na ƙara kantar mu cewa yin azumin nafila bakin limitikin sa shine kawai in kai azumi yau to gobe ka sha ruwa, jibi kai azumi, ma'ana ka wuni da kana cin abinci sannan kuma jibi ka doka, amma kaka ka jero azumin ka tai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Ina fatan mun fahimta. Annabi ce a wani ruwaya annabi ya ce la sama man sama al-abd, duk wanda yayi azumi na tsawon shekara kawai ya riƙe lokaci mai tsawo yana azumi, manzo ce bai da azumi, bai da ladar azumin sa, saboda ya saba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. الحديث الثالث وتسعون بعد المئة، حديث 193، عن عبد الله بن عمرو بن العاص قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Daga dai Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara masa yarda, ya ce inna ahabba siyami ila Allah, manzon Allah ya ce mafi soyuwar azumi a wajen Allah, ma'ana azumin da Allah yafi ƙauna kuma Allah yafi so mai yin wannan azumin shine siyamu Dawud, mutun yayi irin azumin annabin Allah annabi Dawud. Wa ahabbu salati ila Allah, mafi soyuwar sallar nafila gun mutun gun Allah shine salatu Dawud, sallar annabin Allah annabi Dawud. Kana yanamu nisfu layla, nisfa layla wa yaqumu thultha. Annabin Allah annabi Dawud ya kasance yana yin kwana, yayi rabin dare yana kwana, sannan kuma ya tashi thuluthahu, ɗaya cikin ukun dare, wa yanamu sudsahu, sannan kuma yayi kwana ɗaya cikin shiddan dare. Ma'ana in yayi kwana na rabin, a ce misalin akwai dare na da awa nawa? 12. A daga lokacin kwana mu lokacin ƙarhe 9 kuma ai sun electric suna cewa in son samu mutum ya dinga kwana daga ƙarhe mala baka jiya Dinga kwana daga ƙarfe 9, mutum ya fi samun damar ya tashi ya ibada cikin dare. Yanzu in ka ga ka kwanta 21, ya ce mutum ya kwanta 21. Ga wannan makaratun Allah ya saka da mata su jiya. Eh, da kanmu za a faru aiko. Wata musibar da muke ciki, wallahi muna cin haƙƙin matan mu fa sosai. Sai mutun ya kuni waje har dare ya shigo yana waje, kuma yana shiga gida kuma sai ɗauko kwamfuta ko salula portable kana manipulate. Ba ga wani, musamman ma ustazi sun fi kowa wannan rikicin. Allah, ustazi sun mata ustazi suna da haƙuri wallahi. Zai ina a makaranta islamiyya, ba ga ba ne, yana shigowa da dare kuma bahasi zai ɗauko littafi a ta karatu. In ba ta da haƙuri sai a samu matsala. Akwai wani dokta kin wani malami mai taba kira na, yayi aure, ya jima da yake bai ya jima bai aure ba, sai da su tira cikin doctora. Wani abokin mu ne kuma malamin mu, bayan yayi aure sai ya auro yariya tana najin ko sai gwani ne ko premier namanta aka yi bikin. Yanzu kai doctor da sai kana jami'a, da dare kuma in ka dawo gida kawai kullum bahasi, kawai kullum abubuwa suka cakule gida. Sai ya kira ni, sai na ga ustaz kuna yawa aji kan mata, shi kaji abin da ke faruwa. Ce doctor yare su take kawai ka aje ka dinga ɗauka ta kuna ta baki sa kuna wasa. Ce da lokaci shi kira to ala in baka ya ku su haka suke buƙata. Eh, ita kawai ta bi son in ta ka zo ka zauna kawai baka aikin komi sai kallon ta. Allah ya dacar da mu. To wala suka ce ana son mutum ya dinga saurin barci saboda zai taimaka mutum wajen tashi cikin dare yayi ibada. Kaga wanda misalin ƙarfe 9, kaga 10 kana kwana ko 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ka samu awa 5 kana kwana ƙarfe 2 da dare kenan, ƙarfe 3 sai ka tashi, sai kai awa guda ƙarfe 3 zawa ƙarfe 3 zawa ƙarfe 4, ka samu awa guda. Sai ka misalin ko kuma ka doka daga ƙarfe 2 zuwa ƙarfe 3, sai kwanta ƙarfe 3, ƙarfe ka zuwa ƙarfe 4 sai ka tashi kai su nawafil, lokacin kuma alfijir ya zo, ana kusan subahin kenan ko. Ka dai samu awa guda cikin dare kana raye da dare. Ka taba January na ba da share ce kuma in kana son ka raye daren awa guda, ya ce hanya mafi sauƙi shine ka raba awa guda gida huɗu, minti nawa kenan? 15. In ka tashi sai kai arwalla, sai kai raka'a sai ka ɗauki minti 15 kana sallah. In kai 15 kin tayi, sai ka zauna ka buɗe Qur'ani ka karanta shi na minti 15, saboda in kace zaka yi raka'a ta awa 30 na minti 30, to zaka ta jin kwana, shi ne zai samu kwana. Amma in kai minti 15 ka aje, sai ka buɗe Qur'ani ka karanta minti 15, ka sa minti nawa? 30. Sai ka tashi ka kawo sarakawoyi a 15, sai ka zauna ka ta istighfari da salatin manzo Allah minti 15. Kan kai awa guda kana mi kana wannan zaman shi gare da ka tashi cikin dare kowa na kwana ibada ce. Allah ya dace da mu, Allah ka hore mana wannan. Wallahi horewar Allah ce ka tashi cikin dare kana ibada, horewar Allah ce. Allah ka hore mana, Allah ka hore mana. Kuma daga cikin abin da ke sa mutun ya samu aljanna, tashi cikin dare. Da yake cewa Annabi Dawud ya kasance yana yin kwana rabin dare, sai kuma ya tashi thuluthuhu, ɗaya cikin ukun dare, sannan kuma yayi kwana sudusin dare, sannan kuma ya tashi wa kana yasuma yawma wa yafturu yawma. Ya kasance kuma yana yin azumi, yau ya ci yayi azumi, gobe shi ya wuni ba azumi, jibi sai da ki azumi. Haka annabin Allah Annabi Dawud yake yi. Wannan shine adalci na rayuwa. Eh, kaga shi ma kaga kenan a awa 6 nan ka bai wa iyalinka haƙƙin su, an zauna da yara an yi fira da sauransu. Amma kullum mutum ya makale ma littafi, gaskiya akwai kuskure cikin wannan abu. Mutum ya tsara rayuwarsa, musamman ma yanzu abu da muke fama da ita shine mata da dama yanzu suna kishi da salulin mazajen su. Mata da dama suna kishi da salulin nan mazajen su. Sai mutum ya zo cikin gida har ya share awa, wallahi wani har sai ya ci abinci ya kare bai san me aka dafa masa ba, suna riƙe da portable suna ta manipulate. Wannan abu yana bata wa mata da rai. Bari in ga muku gaskiya, suna yana bata. In zaka ci abinci aje kawai ka aje portable na 'yan mintoci, ka ci abinci kana santi. In ka kare kana cin abinci hankalinka na TikTok, kaga ba za ka gane abincin ya daɗi ko bai. Su kuma suna buƙatar a dinga yaba su. Haka ne malam? To zaman ka lahiya da su kenan. Allah ya taimake mu.
الحديث الرابع وتسعون بعد المئة، حديثنا 194، أنا أبي هريرة رضي الله عنه، daga Aba Hurairah Allah ya kara masa yarda, kala yake cewa ausani khalili bi thalasin, masoyina ya min wasiya da riƙe abu guda uku. Inji wa? Inji Aba Hurairah. Waye masoyinsa? Annabin rahma, Annabi Muhammad. Yace siyami thalathati ayyami min kulli shahr. Annabi yayi min wasiya, ya ce Aba Hurairah, ka riƙe yin azumin kwana uku cikin kowane wata. Duk wata ka dinga yin azumin kwana uku a ciki. Dai kenan ko? Wa raka'atai duha, kuma ka dinga raka'atai da sallar hantsi. Ka dinga yin sallar hantsi. Wa an autir qawla an anama, kuma ya ce kafin kai kwana ka dinga yin wutiri. Kafin kai kwana ka dinga yin wutiri. Wannan hadisi jama'a sahihi ne. Imam al-Bukhari ya fitar da shi, Imam Muslim ya fitar da shi. Ka dinga yin azumi cikin kowane wata kwana uku. Sannan kuma ka dinga san duk sahiya ka dinga hantsi, sallar hantsi. Sannan kuma kafin ka shiga barci yi arwalla, kai raka'a guda biyu, kai wutiri. Kai wutiri sai ka kwanta. Jama'a mun ji wasiyar Annabi gawa ga Aba Hurairah, kuma ta mu ce gaba ɗaya. Kuma akwai alkhairi da duk wanda ya riƙe wannan al'amarin wallahi. In zaka kwanta kai arwalla ka kwana, wai mun san fallar mutun yayi arwalla ya kwana da ita. Allah zai sanya mala'iku na musamman suna maka addu'a, suna roƙa maka gafarar Allah. Kuma za a tarbuta maka falada, kai arwalla ka zauna da ita, wallahi lada za a rubuta maka. Wani ke cewa zama da arwalla ya yi miliyan 10 cikin aljihu. Wani ya ce dai shi dai a bashi miliyan 10 nan dai arwalla daga baya sun gita. Iya abin da Allah zai baka da lada baka sai baka yi arwalla ka zauna da ita, wallahi akwai lada. To kuma gashi mutun ya tahi da sahe ya karya da yin nafila sallar duha irin ranar irin karhe 9 har zuwa 11 ma zaka iya ki sallar duha har zuwa 11 ma da. Kuma in mutun ya riƙe wa'annan abin ko, ina mai tabbatar muku da ikon Allah, Allah zai ba ƴaƴansa kariya. In kana son ɗanka ya zama mahaddacin Alqur'ani, ka riƙe wa'annan ababen, Allah zai taimake ka a rayuwa kuma ya taimaki zuriyarka. Allah ya dacar da mu. Hadisi na gaba jama'a, hadisi na 90 195. الحديث الخامس وتسعون بعد المئة، حديث 195، عن محمد بن عباد بن جعفر قال سألت جابر بن عبد الله، ya ce na tambaye Jabir dan Abdullah, ana hannabiyu an sawmi yawmil jumu'a, shin da gaske ne annabin Allah ya hana yin azumi ranar juma'a? Da gaske ne manzon Allah ya hana mutun ya ware wunin juma'a da yin azumi? Qala, ya ce na'am, eh haka ne, da gaske ne annabi ya hana azumi ranar juma'a. Wa zada Muslim, al-Imam Muslim sai ya kara ya ce wa rabbil ka'aba, ina rantsuwa da ubangijin ɗakin Ka'aba, manzon Allah ya hana yin azumi ranar juma'a. Ana Abi Hurairah radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul la yasumanna ahadukum yawm al-jum'ah. Aba Hurairah na ji manzon Allah ya ce la yasumanna ahadukum yawm al-jum'ah, kadayanku ya kuskura ya azumi ranar juma'a, kada ka kuskura kai azumi ranar juma'a, illa an yasuma yawman qablahu aw yawman ba'da, sai in zaka yi azumi kafin juma'ar ko bayan juma'a, ma'ana kai Alhamis juma'a ko juma'a Asabar. Amma mutun ya ware juma'a ta kade ya azumin nafila ran juma'a, manzon Allah ya hana. Sai dai ba laifi zaka iya yin juma'a kuma zaka iya yin Asabar, kai jeudi samedi ko kuma kai vendredi samedi ko kuma jeudi vendredi. Mun fahimta, mun gane wannan da kyau ko? Allah ya dace da mu. To me hikimar hana azumi cikin ranar juma'a? Malamai da dama su yi ta maganganu akan hikimar hanawa. Daga cikin babban hikima yaji suka ce saboda ranar juma'a rana ce ta idi musulmi na sati. Cikin sati shi tace ranar idi ta musulmi. Haka ne? Ai musulmi duk duniya ba su da rana a mako kamar ranar juma'a. To tunda haka ne rana ce ta idin sati, to bai kamata kuma a ce mutum yana azumi ba. Kamata ya ce rana ce ta a ce a sha a koshi.
Kun bayyanta? Eh, a ci amuri. Mun fahimta wannan daga cikin babbar hikima in ji malamai, wallahu ta'ala a'lam. Daga dai jama'a, kuskure ne mutun yayi azumi ranar juma'a ita kadai. Haka kuskure ne mutun yayi azumi ranar Asabar ita kadai. Ba a azumi samiri ita kadai, sai dai kai sami vendredi, samedi ko kuma samedi dimanche. Juma'a ita ma ba a yin azumi, kamar da muka riga muka karanta hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar da ba a azumi ranar Idi, har sallah babba da sallah kara haramun ne yin azumi, kwata kwata ma haramun ne. In mutun yayi azumi a cikin su yayi sabon Allah. Ina fatan mu fahimta. Da haka an shar'anta mana yin cin abinci a ranar juma'a saboda musar da watan abin da yake na shubha da kuma zamanto idi da al'ummar musulmi baki ɗaya. Ina fatan mun fahimta. Al-hadisu sabi wa tis'una ba'da al-mi'a, hadisi na 197. An Abi Hurairah radiyallahu an Ubayd maula ibn Azhar wasmuhu Sa'd bin Ubayd qala, daga Abu Ubayd maula ibn Azhar, wanda yake aka ce maula, wanda yake ya zamanto bawa ne da intar da shi Ibn Azhar ya da shi, sunan shi Sa'ad dan Ubayd. Yace shahidtu al-Eid ma'a Umar bin Khattab, na halarci sallar Eid tare da Umar dan Khattab radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. Fa qala, sai dan Khattab ya ce hadani yawmani naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an siyabihima. Wannan kwanaki ne guda biyu wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana azumi a ciki. Yawmu fitrikum min siyamikum wal yawmil awwal alladhi ta'kuluna fihi min nuskikum. Ranar sallah, bayan mutun yayi kwana 29 na azumi, to wannan ranar ta aka yi budin baki, wannan ranar annabi ce, Umar ce annabi ya hana azumi a ciki. Da kuma rana ta farko da mutane suke cewa abin da suka yanka, ranar 1 da sallah, ranar 1 da sallah. A itar sallah da haramu ne yin azumi. Haka 1 da sallah babban layya ba a yin azumi. Babban layya, sallah babba, sallar layya aka ce yau sallah ko, to ba za a yi azumi ba. Haka 1 da sallah ma ba za ka yi azumi ba. Ai ran nan ne ake haraka ko, to ba za a yi ba. Eh, ba za a yi ba. Ai musulunci akwai tsari gare shi mala. Musulunci akwai tsari. Cikin abin da za mu ɗauka na darasi shine an hana yin azumi a ranar sallah babba da kuma sallah karama. Ina ba mun fahimta. Sannan kuma kowane irin azumi ne, kowane irin azumi ne mutum ba zai yi ba. Nafila ram ko alwashi ba za ka yi ba. To miye hikimar yin hana yin azumi a cikin su? Saboda rana ce ta sallah. Don kuma sallah ka'ida so ake ayi farin ciki, a ci abinci wanda a ci abincin da yake halali, a sha abin sha wanda yake halali. Haka ne ko? Ayi tadi, ayi fira, ayi wasa da dariya. Kuma sai mutum yake azumi, kaga ba za a samu damar yin wannan ababen ba ko? Masha Allah. Sannan kuma daga cikin hikimar, ana karantar da mu cewa yana da kyawu ga limammai masu ba da sallar juma'a su dinga mutane ishara bayanin abin da ya halitta da ma abin da bai halitta ba. Kaga Umar dan Khattab a idin ne mutane yau mutane bayani. Ina fatar mun fahimta. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Hadisi na kusan ƙarshe da za mu liƙe akan sa shine hadisi al-thalisu samin wa tis'una ba'da al-mi'a. Ana Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an sawmi yawmayn. Manzon Allah ya hana yin azumin kwanaki guda biyu, annahari wal fitr, ranar suka, ranar da ake layya, wal fitr da kuma ranar sallah karama. Wa anishtimalis samma, da kuma annabi ce annabi ya hana mutun ya sanya dara duka ya rihe jikinsa baki ɗaya. Shine ihtimalis samma, mutun ya ja bargo ko dara duka ya lullu.
Ana buƙata ka dan bar wani ɓangare na jikinka a waje. Ina fatar mun fahimta. Wa an yahtabi ar-rajulu fi thawbil wahid. Mun gane hadisi? Eh, mala ya ce sahabi ya cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha rasulullah an somi yawmain, annabi ya hana yin azumi ranar Idi, ranar kwana guda biyu, ranar Idi ta alfitr da kuma ranar da ake layya, ake yanke raguna. Sai yake cewa wa nishtimalis samma, ishtimalis samma mushi mai suka ce an yashtamila bithobi fayastatur bihi jami'a jasdihi bihaythu la yatruku furjatan yakhruj minha yada. Shi da mutun ya rihe dukkanin gaba ɗaya jikinsa ta hanyar da ba zai bar wata kafa ba zai hiddo hannunsa. Mutun ya like dukkanin jikinsa, ba zai bar wata kafar da hannunsa zai hito waje ba. Wajen kwana. Mun fahimta. Yake cewa wa an yahtabiya ar-rajulu fi ath-thawb al-wahid, sannan kuma mutun al-ihtiba shi da mutun ya zauna akan duwawunsa, sai ya zauna saman ƙauransa, ya kafa ƙaurinsa, sannan kuma sai ya zuro tufafi a haka. To manzo Allah sallallahu ya hana wannan abun. As-sama'a kuma nan malami suka na malike cewa shi da kuma mutun ya zamanto mutun yayi ko yayi rigar da gaba ɗaya tarihi ko ina ba a ganin wani abu na jikinsa, mutun ya rihi dukkanin wani ɓangaren sa. Ina fatar mun fahimta ko hadisi bai fito fili ba gare mu. Wancan nabiyun mutun ya zauna saman duwawunsa, ya kafa ƙauransa, sannan kuma zai sa tufafi a haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ya hada, ko kuma mutun ya sanya tufafi. Duk da nan wasu masu suka ce abin da annabi ke nihi ba wajen barci ba ne, wasu sun yi suka ce ba barci ana nihin kamar tufaya. Mutun yayi tufafin da gaba dai saka riga da gaba dai babu da zai hitowa, babu wani hannun da zai hitowa. Mutun yayi riga gaba dai komai ya shi babu hannun, duk komai na ciki. Suka ce wannan shine manzo Allah yake nihi, ba a wajen barci ba. Wallahu ta'ala a'lam. Hadisi na ƙarshe annabi ke cewa man sama yawman fi sabilillah, duk wanda ya azumi na wuni ɗaya dan Allah subhanahu wataala. Hadisi na 99, 199, hadisin Abi Sa'id al-Khudri. Man sama yawman fi sabilillah, duk wanda ya azumin wuni ɗaya dan Allah subhanahu wataala, ba'ada Allah wajhahu anin nari 70 kharifa. Allah subhanahu wataala zai nisantar da huskarsa daga wata tsawon shekara 70. Allah zai sanya tazarar fuskarsa da jahannama kamar tafiyar tazarar shekara 70. Kun gane, idan mutum yayi azumi na rana ɗaya dan Allah, to ladar da Allah zai bashi zai sa Allah ya nisantar da shi da wuta fuskarsa, sai mutum ya shekara 70 yana tahiya, lokacin ne inda ka zo can ƙarshe, to shine tazarar da take tsakanin shi da wutar jahannama. Ina ba mun fahimta. A sakin mutum a ce shi shekara 70 shi na tahiya, ana ganin zai kai ina? Eh, Allah da ya sani da shigo. To iya tazarar da Allah zai sanya tsakanin wanda ya azumi dan Allah subhanahu wataala. Shi kaga yin azumi dan Allah ba karaman lada gare shi ba. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Dan ya kamata mu kwana ko inda abin da muka faɗa da dai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Sati mai dawa in Allah ya kaddara za mu tashi hadisi na 100, na 200 daidai da yardar Allah subhanahu wataala. Kuma yau mun samu gayyatar, mun samu ziyarar wani dan uwa Daga cikin abokanan karatu, Malam Sani Ibrahim da ya fito daga garin Yamai, wanda ya kawo mana ziyara a nan Darul Hadith, suna tare da shi a wannan masallacin, yana wa ƴan uwa fatan alkhairi da fatan Allah ya maida shi gida lafiya. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.